Alaikum. Madubin Ƙaddara kashi na 9. Madina, bayan shekara 2, wasu kyawawan 'yan mata ne su biyu sanye da kayan law, dukansu farare ne tas, ɗaya ta fi ɗaya tsayi da jiki kaɗan. Mai tsayin so masha Allah, kyakkyawa ce ta gaban kwatance. Sai ɗayar da bata yi jikin ɗayar ba, ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba, ga ta nan dai 'yar daidai abunta. Ba zan gane shape ɗinta ba tunda jikinta sanye yake da rigar law, amma duk inda ake neman kyakkyawa ta kai har ta zarta. Ga kyakkyawar fuskar ta mai ɗauke da dara-daran idanu masu tsananin haske da girma, baƙin cikinsu har wani sheƙi yake, farin kamar hawaye sun taru a ciki, sai hakan ya ƙara musu wani azababben kyau na ban mamaki. Hancinta kamar biro don tsayi, gashi ɗan siriri so masha Allah, bakinta tsabar ja kamar ta saka jan baki, ɗan daidai da shi kamar an zana. Idan ta yi murmushi kuwa wani haɗaɗɗen lomawa gefe da gefen kumatunta ke yi. Mai jikin ce ta ce, "Habibati, tashi mu koma gida, Ummati ta kira." Ba tare da wacce aka kira da Habibati ta yi magana ba ta tashi ta fara tafiya. Tana taka ƙasa kamar mai tausayinta. "Haba Habibati, na fa ce I'm sorry." Banza ta yi mata kamar ba da ita take magana ba. Da ɗan sassarfa ta ƙarasa gaban wacce take kira Habibati, ta riƙe kunnenta kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm very sorry my Habibati na." Cikin wata haɗaɗɗiyar murya mai kama da busar sarewa ta ce, "Kin ga Afiya, kawai ki rabu da ni." Ta ƙarasa maganar tana tura mata baki kamar wata ƙaramar yarinya. Maraice fuska Afiya ta yi cikin ƙasa da murya ta ce, "Haba mai Jiddona, idan na rabu da ke na zauna da wa?" Murguɗa mata baki Jidda ta yi cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Kin gani ko ba za ki daina ba, gashi nan kin sake cewa Jiddo." "To na daina, Miss G." Wani lafiyayyen murmushi Jidda ta saki alamar an taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ganin haka ita ma Afiya ta saki murmushi kafin cikin tsokana ta ce, "Oh my Jiddo, an tuna da." Kafin ta ƙarasa Jidda ta bi ta kamar za ta kama ta. Ganin hakan Afiya ta ce, "Ƙafa mai na ci ban baki ba." Kamar wasu yara haka suka dinga zagayen class ɗinsu. 'Yan class ɗinsu sai kallon su suke cike da burgewa. Sai da suka gaji sannan suka dakata, ganin Ummati ta sake kira suka ƙarasa gurin direban su suka shiga back seat bayan sun gaida Amir matashin direban su. Tafiyar minti 15 ta kai su gida, Amir na yin parking suka fito kamar wasu yara, haka suka tafi da gudu cikin ƙayataccen falon da ya gama jiƙa da kayan alatu. Ganin Ummati ba ta ƙasa haka suka haura sama cikin sa'a, suna shiga suka hange ta zaune kan sofa tana kallon TV tashar Aljazeera. Suna ƙarasawa suka faɗa kanta suna rige-rigen hugging ɗinta. "O ni Ummul Khairi, yaran nan wai ba kwa girma, a buga ku nan manya-manya da ku kowacce ta isa aure." "Kai Ummati, duka nawa-nawa muke." Jidda ta yi maganar tana rufe fuska a tafin hannuwanta masu tsananin kyau. Afiya kuwa tashi ta tana tura baki ta shige ɗakin su ita da Jidda. "Ummati, yunwa nake ji." Jidda ta yi maganar tana sake lafewa jikinta kamar wata mage. Murmushi Ummati ta yi tana sumbatar goshin Jidda, don Allah ya san tana mugun son Jidda kamar ita ce ta haife ta haka take ji. Ummati da kanta ta bata abincin a baki bayan ta ƙoshi ta shige ɗakin su. Ko da ta shiga ta sami Afiya har ta yi wanka ta saka kayan shan iska tana zaune gaban dressing mirror tana shafa humra. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauki aƙalla minti 40 ta fito ƙirjinta ɗaure da tawul wanda tsayinsa bai kai gwiwa ba, sai wani ƙarami tana tsane ruwan kanta. Santala-santalan cinyoyinta waje sai faman sheƙi da ɗaukar ido suke. Cikin ƙasa da minti 10 Jidda ta kammala shirinta cikin shigar doguwar rigar shan iska da ta kwanta ta bi shape ɗinta, hips ɗin nan sun fito kamar za su fasa riga, ƙirjin nan so masha Allah. Bayan ta busar da gashinta ta gyara shi ya yi gwanin kyau, turare kawai ta saka ta koma falo gurin Ummati. Dubai, tsaye yake a gaban dressing mirror ƙugunsa ɗaure da ɗan ƙaramin towel ɗin da bai kai gwiwa ba, sai wani ƙarami yana tsane ruwan kansa. Fari ne ba irin fau ɗin nan ba, dogo ne kuma ingarman namiji. Sumar kansa mai tsananin kyau da sheƙi ta kwanta ta yi luf abunta. Farar zagayayyar fuskarsa mai ɗauke da shanyayyun idanuwa masu tsananin kyau, girarsa cike take baƙa siɗik kamar za ta haɗe da 'yar uwarta. Bakinsa pink ɗan ƙarami gwanin sha'awa, ga wani saje da ya ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarsa.
Jikinsa ko'ina a murɗe yake, faffaɗan ƙirjinsa mai ɗauke da kwantaccen baƙin gashi, gwanin kyau da ɗaukar hankali, duk wanda ya sa'ar katari da shi, walau mace ko namiji. Cikin nutsuwa ya kammala shirinsa cikin riga fara t-shirt da baƙin wando, ƙafafunsa sanye da sawu cikin farare. Ya yi matuƙar kyau, so masha Allah. Feshe jikinsa ya yi da daddaɗan turaruka na masu masifaffen ƙanshi da sanyaya zuciya. Wayarsa ya ɗauka ya nufi part ɗin da ke kallon nasa. Da sallama ya shiga ƙayataccen falon da ya gama haɗuwa da kayan alatu. Ganin ba kowa sai ya haura sama, nan ma sai da ya wuce kyawawan faluka har biyu sannan ya shiga wani corridor mai ɗauke da ɗakuna uku. Ɗakin farko ya shiga, ɗakin ɗauke da sallama ciki-ciki kamar baya son sallamar. Wata kyakkyawar dattijuwa da ba za ta gaza shekaru 55 ba ta amsa tana mai kallo tilan ɗan nata cikin so da ƙauna. Zama ya gefenta ya kwantar da kansa gefen kafaɗarta, cikin lallausan murya ya ce, "Mom, please, haƙuri na ya ƙare, na gaji wallahi, don Allah ku bani matata, Allah na gaji da zaman haƙurin nan." Wani lafiyayyen murmushi ne ya ƙwace wa mom, amma sai ta ɓoye shi bata bari ya gani ba. Cikin lallashi ta ce, "Haba son, ko kunya ta baka ji ba kake cewa ka gaji da haƙuri?" "Mom, kin san fa na yi haƙuri shekara 2 da wata 6 fa. Kuka riƙe min mata ke da Dad, kuma kun ƙi gaya min inda kuka kai ta, na yi fushi har na gaji a banza. Ba kwa tausayi na." Ya ƙarasa magana yana sake ɗinke kyakkyawar fuskarsa. Idanu kawai mom ta zuba masa tun da ya fara magana tana kallon ikon Allah. "Haba ji ɗin momin sa, idan kai haƙuri ai shekara 1 da wata 2 zuwa 3 ya rage ta dawo baki ɗaya." Kallon da yake mata ne ya dakatar da maganar da za ta yi. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi mom, nan da sati ɗaya na bata, ko ta dawo ko na ƙara aure, in ya so ta yi zamanta har sai ta ga ƙarshen biro, ƙarewar boko kenan." Da kallo mom ta bi shi har ya kai bakin ƙofa, ta san halinsa tunda ita ta haife shi. Tabbas kamar yadda ya ce, in dai bata dawo ba, ƙara aure ba ƙaramin abu ne a gunsa ba. "Son, dawo ka zauna." Mom ta yi maganar tana kallon yadda yake ta faman cin magani. "Haba, ai gara na yi miki barazana, idan ba haka ba ban san ranar da za ku bani matata ba ke da Dad." Ji ya yi maganar a zuciyarsa, inda ya tashi ya koma ya zauna sai faman hura hanci yake. "Kana ji ko son? Ka yi haƙuri, insha Allah za ta dawo nan da sati 3 idan sun sami hutun ƙarshen shekara. Ta yi wata ɗaya sai ta koma, kaga idan suka sake samun hutu sai ta riga dawowa tana yi ma hutu har Allah ya sa ta ƙare." Da har zai ce bai yadda ba sai kuma ya sakarwa mom wani lafiyayyen murmushi cikin zumuɗi ya ce, "Okay mom, Allah ya kai mu hakan ma na gode," amma a ransa cewa yake, lallai ma mom, Allah dai ya kai mu ta dawo. Allah ɗauke matata zan yi ma gudu ko na bi ta school ɗin. "Son, lafiya, tunanin me kake yi?" Mom ta yi maganar tana kallon fuskarsa da take faman sakin ƙayataccen murmushi. Kwantacciyar sumarsa ya shafa cikin annuri ya ce, "Nothing mom, bari na je za mu fita da Bobo." "Okay, Allah ya tsare, sai kun dawo." Daga haka ya tashi ya fice ya nufi gidan Bobo. Mumbai. "Shalele, kin san tun muna mu biyu, ki tashi ki koma part ɗinku kafin wancan fitinannen ya tashi bai ganki ba ya ishe mu da fitina." Cikin shagwaɓa Amrish ta ce, "Granny, ni yau gurinki nake son kwana, kuma ai ya Sultan ya yi bacci da ya sha magani." Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yo na ji ‘yar battan uba. Kim Bibi, bibi, bibi na. Kafin Granny ta yi magana muryar Sultan ta ratsa kunnuwansu. "Kin gani ko? Shalele, ko dai kin gaji da zaman a raba auren ne?" Granny ta yi maganar tana ƙasa-ƙasa. Cikin sauri Amrish ta ce, "A'a Granny, kawai ni kewarki nake yi." Amrish ta ƙara maganar tana ƙaƙarin murmushin dole ganin Sultan ya ƙaraso inda take. Washe baki Granny ta yi cikin fara'a ta ce, "Yauwa Shalele na, ki ƙara haƙuri kin ji? Idan ni ce kin ga gobe ma sai ki dawo mu yini muna firanmu, daga nan ma sai na baki labarin abinku dadanku." Ta ƙarasa maganar tana matsa ƙwallon tuna marigayin mijinta. Jiki a mace Amrish ta yi wa Granny sallama. Sultan ya kama hannunta suka fice za su koma part ɗinsu. Granny na ma Sultan magana ya yi mata banza kamar ba da shi take ba. Cikin kwakwazo ta ce, "Ɗan batta uba, don ka samu na dage sai da aka aura ma Shalele, kana baka so baka so, ita wacce uwarka mai bautar wuta ta kafe sai ka aura tana ina yanzu? Ba gudun ka ta yi ba, wai har da cewa ni ba zan iya auren mai Taɓin ƙwaƙwalwa ba, ƙawaye na su mun dariya ba. Ta ƙarasa maganar tana kwaikwayon muryar Rahina. Nan dai Girani ta yi ‘'yan kwakwazonta ta gama, sai kuma ta fashe da kuka. Tana cikin kukan ne Dada ya shigo. Subhanallah Ummati, lafiya? Dada ya yi maganar a hankali tashe yana ƙarasowa gurin Girani da ta dage sai sharɓar kuka take bil haƙƙi. Majina ta saka gefen sarin jikinta ta share kamar wata ƙaramar yarinya. Haka Girani ta fiƙi-fiƙi da idanu kamar wata mage, ga idanun nata barakallah manya da su. Dadansu, ka ji min jaraba irin ta mijin Shalele. Girani ta yi magana tana fece majina. Lafiya Ummati, mai Sultan ɗin ya yi miki? Nan fa Shalele ta zo ta ce za ta kwana. Har ina murna zan ji ɗumin Shalele. Ya zo ya mun tsaye sai da ya sa ta gaba suka koma. Ta ƙara maganar tana langwaɓe kai. Anya ba takura mata yake yi ba? Kar fa a je ta yi ciki ya sami lafiya ya ce ba nasa ba ne. Ta ƙara magana cikin raɗa. Wani irin kunya ce ta rufe Dada har ya kasa haɗa ido da Girani, amma a ƙasan ransa shi ma ya yi tunanin haka, tunda ko da ya haɗu da wannan tsautsayin baya son ta, ita ma ba ta son sa. Cikin kunya Dada ya ce, "Insha Allahu ba abun da zai faru Ummati, ki kwantar da hankalinki." Amrish kwance suke kan makeken gadon ɗakin Sultan, don tun sa'ad da ya fara rashin lafiyarsa suke kwana a ɗakinsa. Rabin kayan sawa Amrish a ɗakin suke, sai faman tsotsar yatsanta yake kamar ya sami sweet. Yaya? Amrish ta kira sa tana ƙoƙarin zare yatsanta a bakinsa. Rauro ya yi da kyawawan idanunsa duk da ta gani, amma sai ta yi mishi banza don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya wuce nan, dai wani sabon salon iskanci ya ɓullo da shi kwana biyun nan. Ko wanka za ta yi sai ya bi ta banɗaki su yi tare. Duk da baya cikin hankalinsa, ta fuskanci shi ɗin yana ɗaya daga cikin masu yawan buƙatuwa. Saurin tura hannunsa ta yi jikinta ta juya ta bashi baya. Ai ba shiri ta sake juyowa jin shashsheƙar kukansa. Yaya? Banza ya yi mata yana ƙara sautin kukansa, abin da ke masifar ɗaga hankalinta kenan. Ita ma kamar ta yi kuka ta ce, "Ni ce ko?" Ɗaga mata kansa yana sake tura mata baki. "I'm very sorry, ka ji yayana? Ka yi wa bibinka haƙuri." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin share masa fuska. Maƙe mata kafaɗa ya yi alamar ba zai yi haƙurin ba. Ta san halin taurin kansa, gashi tana jin bacci, shi ma ta san yana jin bacci. Don maganinsa akwai na bacci a ciki, kawai dai fitina yake ji. Kyakkyawar runguma ta yi masa, fuskar tana cikin faffaɗan ƙirjinsa. Tana shaƙar daddaɗan ƙanshin turarensa mai sanyaya zuciyarta, yayin da hannunta ɗaya ke cikin lallausan baƙin gashin kansa tana shafawa. Cikin ƙasa da minti 9 bacci ya ɗauke su manne da juna.